Bayan ya gama ambatan Sayyida Fadima, sai ya gangara zuwa halarar mijinta, shine babu ilmi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, al-Imam al-Karrar, shine Sayyidina Ali. Sai ya ce: Farisul haija izakal haidaru, layyunun silman wa mautun ahmaru, qad anat ba adal jumuhil khaybaru, zaka karrarun wahinan baidaru, zaka maulana amirul mu'minina. Mala yace: farisul haija'i, ya wanda yake jarumin fagen daga, shine farisu. Asalin kalmar farisu tana zuwa da ma'anar mahayin doki, wanda ya hau kan doki, ko kuma wanda yake gwani wajen hawa kan doki, shi ake kira alfarisu. Sannan kalmar alfarisu tana zuwa da ma'anar al'asadu, zaki. Sannan tana zuwa da ma'anar haziki, gogagge a wani abu da yake gabatarwa, shi ma ana kiransa alfarisu. Sannan alhaija'u shi kuma shine filin daga ko kuma yaƙi. Ana iya masa madda, ana iya masa aliful maqsura, ko a ce alhaija'u da aliful mamduda, ko kuma alhaija da aliful maqsura, da yana da fuska biyu. Sannan alhaidaru shine zaki, yana daga cikin sunayen zaki, wanda wannan sunan suna ne wanda mahaifiyar Sayyidina Ali ita ce ta sa masa wannan sunan. An ce sanda aka haifi Sayyidina Ali, sai ya zama mahaifiyar shi ta abbace shi da suna Asadu kafin mahaifinsa Sayyidina Abu Talib ya zo. Da ya zama ta sa masa suna Asadu saboda sunan mahaifinta ne Fatimatu bintu Asad, sai ta ambace shi da wannan suna. Da mahaifinsa ya zo, shi kuma sai ya sa masa Aliyu. To sai ya zama wannan sunan da mahaifinsa ya sa masa ya yi rinjaye akan sunan da mahaifiyar shi ta sa masa. Shi sa za mu ga Sayyidina Ali a filin daga, sanda ya je fafatawa da Marhabu a yaƙin Khaibara, bayan Marhabu ya fito yayi kirari, ya cika baki, yana cewa: "Qad alimat Khaybaru anni Marhabu shakis silahi badalun mujarrabun." Yana cika baki yana cewa duk Khaybaru sun san cewa ni ne Marhabu, wanda yake cunkus da kayan yaƙi da makamai, baɗalun mujarrabun. Yana cika baki yana cewa shi jarumi ne wanda yake gogagge, wanda aka jarraba shi aka tabbatar da jarumtarsa. Sai Jina Ali sai ya fito, shi ma yana ce masa: "Anallazi sammatni ummi haidara kalaithi gabatin karihil manzara." Sai Jina Ali yake kirari ga kansa da wannan suna da mahaifiyar shi ta sa masa, yake cewa ni ne wanda mahaifiyata ta sa mun suna Haidaru, ma'ana zaki. Kalaithi gabatin, kamar irin zakin nan na cikin jejika, karihil manzara, wanda yake ba wanda in ka kalle shi zaka ji ba abin san a kalla ba, shine karihil manzara. To anan shi yasa malam yake ambatan Sayyidina Ali da wannan suna, yake cewa farisul haijai, jarumi na filin daga, zakal haidaru, wannan wanda yake zaki ɗin, layyunun silman, wanda yake mai taushi, mai laushi, mai lausasawa a lokacin da ake zama lafiya, lokacin da ba yaƙi ba kenan. Sayyidina Ali yana da taushi da lausasawa da salam da salan salan, amma a lokacin da yake ba na yaƙi ba. Shi yasa nan layyinun ne ba layyinan ba, shine zai fi layyinun silman. Yawwa, ma'ana tamizi ne wannan silman din a lokacin zaman lafiya. Wa mautun ahmaru, sannan kuma Sayyidina Ali shi mutuwa ne jan mutuwa, ma'ana harban a lokacin yaƙi. In an je yaƙi, to anan kuma yana bayyana ne a matsayin mutuwa, domin duk wanda ya haɗu da shi to sai dai mahaifiyar shi ta haifi wani. Kamar yadda za mu duba mu ga Larabawa suna amfani da kalmar almautu, suna siffata ta da al'ahmar, su ce mautun ahmar, saboda nuna irin mutuwa ta wulakanci ko mutuwa wadda aka yi ta kisa na wulakanci, ita ake kira almautul ahmaru. To nan shi yasa yayi amfani da wannan kalma. Wanda malam ya ci gaba da cewa: qad anat ba'dal jumuhil khaybaru, haƙiƙa khaybaru, garin Khaybar, anat, ta yi taurin kai, ta yi taurin kai. Qad anat ba'dal jumuhil khaybaru, haƙiƙa khaybaru anat, ta miƙa wuya, ta yi saranda, ta ƙasƙanta ga Sayyidina Ali, ba'dal jumuhi, bayan ta yi taurin kai. Ma'ana an tura wani, an tura wani, an kasa buɗe wannan ganoyi na garin Khaybara. Ƙarshe da aka tura Sayyidina Ali, shine ya buɗe wannan ganoyi, wanda cikin waɗanda aka tura ɗin nan har da Sayyidina Abubakar da Umar. An tura su, aka rispa su, suka dawo ba su buɗe wannan garin ba. Manzon Allah ya ce: "A gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda Allah yake son sa, shi ma yake son Allah da manzon Allah, zai buɗe wannan garin." Kamar yadda idan muka koma cikin Al-Mustadrak na Hakim, zamu ga ya kawo ruwayen da suke tabbatar da cewa Sayyidina Abubakar da Umar duk gaba ɗayan su manzon Allah ya fara tura su zuwa ga Kaibara, amma ba su samu buɗe ta ba, aka rusba su suka dawo. Ƙarshe aka Sayyidina Ali shine ya je ya buɗe wannan Khaibara din. Idan muka koma hadisi mai lamba 1338, zamu ga ya kawo ruwaya ta farko.
Daga Salamatu bin Amr bin al-Akwa'i yake cewa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Abubakar radiyallahu anhu ila ba'di husuni Khaybara. Manzon Allah sama ya tura sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, zuwa sashen wasu ganuwoyi na Khaybara. Faqatala wa juhida wa lam yakun fatuhun. Yaje iyayensa, yayi yaƙi, ya fafata iya ƙoƙarinsa, ya zama ya dawo bai buɗe wannan garin ba. Hakim ya ce sahihul isnadi wa lam yukharrijahu. Zahabi ya ce haka ne. Ya ƙara kawo ruwaya a hadisi mai lamba 1338 daga Abi Laila, daga Sayyidina Ali, annahu qala, cewa Sayyidina Ali ya ce: ya Aba Laila, ya kai Aba Laila, amma kunta ma'ana bi Khaybara, shin ba kasance tare da mu ba a Khaybara? Qala, sai ya ce: bala, haka ne, na kasance tare da ku, wallahi kuntu ma'akum, na kasance tare da ku. Qala, sai ya ce: fa inna rasulullahi, bari ma ka ji, ai a wannan yaƙin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba'atha Aba Bakarin ila Khaybara, ya tura sayyidina Abubakar zuwa Khaybar. Fasara bin nasi, sai ya tafi tare da mutane. Wan hazama, sai ya zama an risfasa, bai buɗe wannan garin ba, hatta raja, har ya dawo ya haƙura. Nan ma Hakim ya ce sahihul isnad wa lam yukharrijahu. Ya ƙara kawo a hadisi mai lamba 1339 daga Abdullahi bin Buraida, daga mahaifinsa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rubbama akhadhatuhu ash-shaqiqatu fayalbasu al-yawma wal yawmayn la yakhruju. Falamma nazala bi Khaybara akhadhatuhu ash-shaqiqatu falam yakhruj ila an-nasi, wa anna Aba Bakarin akhadha rayata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama thumma nahada faqatala qitalan shadidan thumma raja. Ma'ana dai manzo Allah sama wani uzuri ya riƙe shi na larura, ya zama bai fito ba, sai na Abubakar ya ɗauki tuta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi Khaybara, ya je yayi yaki mai tsanani, amma ya dawo bai buɗe ta ba. Wannan shi ma Hakimu ya ce sahihul isnad wa lam yukharrijahu. Zahabi ya ce haka ne. Ya ƙara kawo a ruwaya ta 1340 daga Sayyidina Ali ya ce saran Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Khaybara, manzon Allah ya tafi zuwa Khaybar. Falamma ataha ba'atha Umar radiyallahu anhu, da ya je mata sai ya tura sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wa ba'atha ma'ahu an-nas, sai ya tura mutane tare da shi ila madinatihim aw qasrihim, faqataluhum falam yalbasu an hazamu Umara. Ba daɗe ba sai suka risfa sayyidina Umar, suka koro shi, wa ashabahu, da shi da sahabbansa da suka tafi tare da shi. Faja'u yujabbinunahu wa yujabbinuhum, sai suka dawo suna ce masa matsoraci, shi ma yana ce musu ku ne matsorata. Aka dawo su ce kai ne matsoraci, kai ne ka ja mana aka risfa mu, shi ma yana ce musu ku ne matsorata. Haka aka taho fasaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙarshe sai Annabi ya tafi. Haka ya karanta hadisin zuwa ƙarshe. Hakim ya ce hadisun sahihul isnadi wa lam yukharrijahu. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin ruwayoyin da suke nuna irin yadda Khaibara ta zama ta gagara a buɗe ta. Shine malai yake cewa qad anat ba'dal jumuhil Khaybaru, Khaybaru ta miƙa wuya ga Sayyidina Ali, ta yi saranda bayan ta yi taurin kai, an tura wani, an tura wani, ba su buɗe ta ba, amma ƙarshe da ya je ya buɗe shi Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisi na 1209, da Muslim hadisi na 420, da hadisi na 2407, da wasunsu suka kawo kissar da manzon Allah yake cewa to tunda na tura na tura an kasa buɗe wannan gari, manzon Allah ya sha alwashin cewa to gobe zan ba da tutan nan ga wani mutum wanda yake son Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah suke son sa, shine wanda Allah zai buɗe wannan garin a hannunsa. Kuma haka ne ta faru, sai da aka tura shi ya je ya buɗe wannan garin. Shi yasa malam a wata kasidar tashi daban yake nuni zuwa ga wannan, yake cewa waliwa Khaybara hazahu haza wa zaka bila Ali. Tutar Khaybaru wane da wane, yana nuni zuwa ga Sayyidina Abubakar da Umar, sun karɓi wannan tutar, ba Ali ba suka tafi. Fa izal yahudu tagallabu, yayin da Yahudawa suka yi nasara a kansu, izlam yubarizuhum Ali, saboda Sayyidina Ali bai fito na fito da su ba. To qalan nabiyyu, sai manzo Allah ya ce za a yi ta ta kare, gadan usallimu zalliwa a ila Ali, a gobe zan ba da wannan tutar ga Imamu Ali. Lan udi farraran gadan, a gobe ba zan bawa wanda yake zuwa a koro shi ba. Udihi karraran Ali, zan bawa wanda baya waiwaye, in ya dirkaki yaki baya waiwaye, ba a koro shi, shine Sayyidina Ali. Abdun yuhibbullaha thumma rasulahu yud'a Ali. Ya siffata shi cewa zan bawa bawan da yake son Allah da manzon Allah, wallahu kana yuhibbuhu wa rasuluhu ya hawa Ali, kuma Allah da manzon Allah suke son sa. Ƙarshe Sayyidina Ali ya je ya buɗe wannan ganuwoyi na garin Khaibara. To shine nan malai yake nuni zuwa ga wannan kissa. Malai ya ci gaba da cewa zaka karrarun, wannan wanda nake yaba fa shine alkarraru, mai yawan kai karafka a wajen yaki, wanda baya waiwaye. Wahinan, a wasu lokutan kuma baidaru, Kamar yana a matsayin dami ne, dami na abinci, to shine kamar rumbu haka, to shine baidaru suke kira a Larabci. To nan mala yana so ya siffanta Sayyidina Ali da jarumta da kuma kyauta. Zaka karrarun a lokacin yaƙi kenan, wahinan baidaru, ma'ana a lokacin kuma da ya zama ba yaƙi ba, Sayyidina Ali yana da yawan kyauta, yana yawan bada kyauta. Shine kalmar baidaru, gurin da ake tattara abinci bayan an zo an girbe shi, kamar rumbu da yadda suke faɗa, yadda ake fassara shi. Kamar yadda can ya zo a cikin muƙama magarabiya, inda Hariri yake cewa wa in ma saqadta ala baidarin fa hausil min as-sumbul hasili. Idan ka faɗa kan dami, ka faɗa ka zama kana kan dami, to fa hausil, ka cika, imla'a hausalataka, ka cika tumbunka, min as-sumbul hasili, daga zangarniya wadda take cikakkiya mai kyau, wadda take nunanniya, kakka zaɓi mara kyau. To saboda haka dai nan nuni ne zuwa ga kyautar Sayyidina Ali da karamcinsa, wanda akwai kissa da Ibn Kasir ya kawo ta a cikin Bidaya, juz'i na 8, shafi na 10, wadda za ta iya nuna mana irin kyauta da karamcin Sayyidina Ali. Cewa wani mutum daga Asbagu dan Nubata ta yace wani mutum ya zo wajen Sayyidina Ali yake cewa, ya amiral mu'minina, ina da wata buƙata a gurinka, amma kuma na fara daga ta zuwa ga Allah kafin na ɗaga ta zuwa gare ka. Da haka idan ka biya min ita, zan gode wa Allah kuma kai ma na gode maka. Idan baka biya min ita ba, to zan gode wa Allah, kai kuma na maka uzuri cewa baka da ikon biya min ita ne wannan buƙatar. Sai Sayyidina Ali ya ce masa, to mecece wannan buƙatar ta? Ka rubuta ta, ma'ana rubuta, saboda bana so ka tambaye ni wannan buƙatar na ga kaskancin tambaya a tattare da kai, ka rubuta ta kawai buƙatar. Sai ya bashi takarda ko a ƙasa, sai ya rubuta buƙatar sa cewa innani muhtajun, ina da buƙata, kawai ya rubuta haka. Ka duba, saboda karamcin Sayyidina Ali, bai bashi ya faɗa da bakinsa ba cewa ina da buƙata, saboda ai haka kaskanci ne a gare shi. Sai ya ce a'a, kawai rubuta. Sai ya rubuta inni muhtajun, ina da buƙata. Kawai sai Sayyidina Ali ya ce wa Asbagu, ku kawo min asin da asin, shine hulla, kaya up and down, shine asin da asin, ku kawo min kubta up and down. Fa utiya biya, sai aka zo Sayyidina Ali da ita. Sai fa akhadha har rajulu falabisaha, sai ya zama ya miƙa wannan mutumin, ya bashi, ya ce gashi na baka kyauta, tunda ya ce yana da buƙata. To daga nan sai wannan mutumin fa ya hau raira wasu waƙoƙi na yaban Sayyidina Ali, yake cewa ka sautani hullatan tabla mahasinuha fa sawfa aksuka min husni thana hulala. Ya kora har zuwa ƙarshen waɗannan baitukan. Sayyidina Ali sai ya ce alayya bid dinarir, ku kawo min dinare. Bayan an bashi fa kayan nan na sawa masu kyau, sai ya ce a kawo masa kuɗi na dinare. Fa utiya bi mi'ati dinarin, sai aka zo masa da dinare guda 100. Fa da fa'aha ilaihi, sai ya mika masa. Fa qala al-Asbagu, sai Asbagu dan Dubata ta yana gurin, sai ya ce ya amiral mu'minina, hullatan wa mi'ata dinari, ya amiral mu'minina, kuma a bashi kubta, a bashi kayan sawa up and down masu kyau, kuma sannan a ƙara masa da dinari guda 100. Qala na'am, sai ya ce ƙwarai kuwa, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzo Allah yana cewa anzilun nasa manazilahum, ku saukar da mutane a iya matsayinsu. Sai ya ce to wa hazihi manzilatu hadha ar-rajul indi, wannan abin da ka gana yi shine matsayin wannan mutumin a guri na, shi yasa na masa. Saboda haka ya zama ya karrama shi, ya tafi da riba biyu, ga dinare kuma ga kaya masu kyau. To wannan shine irin karamci, nau'i na wani samfur daga irin nau'in na karamcin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu. Shi yasa nan malai yake cewa zaka karrarun wahinan baidaru. Wasu lokutan kuma shi Sayyidina Ali yana zama kamar rumbu ne shi wajen kyauta da karamci. Zaka maulana, shine dai majibincin lamarin mu, shugaban mu, amirul mu'minina, shugaba na mu'minai baki ɗaya, kamar yadda manzon Allah ya nassanta haka a cikin hadisi mutawatiri, inda manzon Allah yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu. Duk wanda nake shugabansa, nake jagoransa, to ga Ali shi ma jagoransa ne, dole ya yadda Sayyidina Ali jagoransa ne. Malam yana cewa a wata kasidar daban, man kana maulahu nabiyyu waliyuhu haqqan Ali. Duk wanda manzon Allah yake shugabansa, to dole ya zama shugabansa Sayyidina Ali shi ma. Dole Sayyidina Ali ya zama shugabansa. Ba'dan nabiyyi waliyya kullil mu'minina gada Ali. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, to manzon Allah shine Sayyidina Ali shine ya zama waliyi majibinci da dukkan mu'minai baki ɗaya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi kamar yadda muka karanta.